أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana da safen nan, wato muna 24 ne ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1000 ko 25, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan 10 shekara 2020, inda wani lokaci idan gari ya waye mukan ɗan yi wa mutane ilka'in nasiha, wato ta barka da safiya. Na so tun shekaran jiya in yi bayani akan abin da ya shafi Maliku bin Sa'sa'ata, wanda Abdul ya ƙaryata, ya ce ƙarya ne, babu wani mutum Maliku bin Sa'sa'ata, wannan diramar Anas ɗan Maliku ce. Haka ya faɗa da bakinsa, ya ce wannan diramar Anas ɗan Maliku ce. To kafin mu je diramar Anas ɗan Maliku, a cikin 'yan kwanakin nan ya yi wani lafazi da ya faɗa, ya ce shi babu ruwansa wato da sunna ko da ahalus sunna. To daga baya sai ya dawo yana wata magana, bari zan kunna mutane su ji, don sake dawowa za ku ji abin da ya sake faɗa da ya ce babu ruwansa da sunna ba mu
Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba. Ni a nan matsala ta take.
Yana magana ne a littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba. Shi a nan matsalarsa take. Da haka, kamar yadda na faɗa, na ce mai sauraro yana da kyau ya gane cewa da mutumin nan da gaske yake cewa Annabi zai ba kariya, ba kwangilar Shi'a ya ɗauko ma. Ga littattafai guda biyu can na Shi'a jiya da na ɗauko ko shekaran jiya, na ce irin abin da yake tuhuma da irin wannan lafazin da ya faru a littattafan sunna, ya ce an ci mutuncin Annabi a fahimtarsa, yayin da yake akwai shi a littattafan shi, amma sai ya ce babu ruwan shi da wannan matsalar ko da akwai ta a littattafan Shi'a. Da wannan za ku fahimci, ai muna tsammanin ba ɗan sunna ba ko ɗan waye, in ya taɓa Annabi ya taɓa Annabi. In za ka kare shi, kowa ya taɓa Annabi kariya za ka ba shi. Amma sai ya ce shi babu ruwansa da littattafan da ba na sunna ba ko da an ci mutuncin Annabi a fahimtarsa. Littattafan da aka ci mutuncin Annabi a tashi fahimtar nan ne inda wato matsalarsa take. Bari mu ƙarasa jin shi mu ji me yake faɗa.
Duk da wannan sunan na cire wa kaina shi. A da na ki Ahlus sunna, ba ni ba Ahlus sunna, na fita
A da ne yake ahlus sunna, ba shi ba ahlus sunna.
Daga cikinta. Sunana musulmi kawai, ba ni da wata firka. Ahlus sunna na fita daga cikinta, ba na yi, ba na yi, ba na yi.
Sunansa musulmi kawai, ba shi da kowace irin ainihin wato firka, kamar yadda ya faɗa. To ina so zan kunna wani abin da ya sake fitarwa kwanan nan don mutane su ji me ya faɗa akan wannan ƙadiyyar ta kwanan nan. Bayan da wannan abin ya fita, sai ya sake yin wata magana. Bari mutane su ji me ya faɗa.
Ina gyara da yan uwa na da yanci na faɗa na maimaita, na fita daga cikin wannan ƙungiya da suna Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai dai wasu kuma suna iya da saƙon ba yadda na faɗa ba, suna cewa na fita daga sunna. Wannan irin zance ne. Ina na fita daga jama'atu abin nan Ahlus Sunna.
To kaga babu jama'atu ahlus sunna, sai dai ahlus sunnati wal jama'a kawai, wanda ahlus sunna ana jingina su zuwa ga karantawan manzon Allah ne. Ana ce musu jama'a ne saboda alaƙar su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu ya dawo ya ce yana da alaƙa da sunna, sunnar kuma ta me?
Ta annabi, wai kasancewarsa yana da alaƙa da sunna ne ma yasa yake yaƙar wa'annan abubuwan. Bari mu ƙarasa jinsa.
Wal jama'a akan lafazin su yake. Na da ina ciki kan jiki kan ƙarfi. Bayan bahasi ya yi zurfi, na gane wannan runduna tana aiki ne kan Muawiya kawai.
Ya gane cewa Ahlus sunna wannan rundunar tana aiki ne kan Muawiya. To tambaya, dukkan malaman hadisin da ya surfafa tun daga kan al-Imam Bukhari yake kallon shi a matsayin makaryaci, maha'inci, da duk ragowar malaman hadisi, ba mu sani ba dukkan su aiki suke yi akan abin da ya shafi rundunar Sayyidina Muawiya. Idan ya tabbata haka ne, to a ina ne zai samo sunnar da zai yi? In ma ya ce babu ruwan shi da ahlus sunna, a littattafan maha'inta, maha'inci kuma ya kawo abu da sunan sunna kuma ka abinta da shi ka ɗauka kai, ko a ina zai nemo sunnar da zai bi? Mun da san cewa Alƙur'ani Alƙur'ani ne, ita kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne waɗannan hadisan da malamai suka tara wanda suke da alaƙa da riko da sunnan nan, su ake ce musu ahlus sunna. Bari mu ƙarasa jinsa.
Saka na fita daga ciki, ba sunna nake cewa na bari ba, ahlus sunna na bari wal jama'a. Sunna ai kama riko da sunna ne yasa ni fita daga ciki.
Ba sunna yake cewa ya bari ba, ahlus sunnati wal jama'a ya ce ya bari, wai riko da sunnan ne ya sa shi haka. To ka tambayi kanka, idan zai yi riko da sunna, sunnar wa zai yi riko da ita? Sunnar malaman hadisin da ya ce maha'inta ne daga ɓangaren sunna, wanda ya faɗa ya ce su zai yaƙa, da sunnar su zai yi riko? In ko ba da sunnar su zai yi riko ba, da sunnar da ke littattafan Shi'a zai yi riko. Abin da yake tuhuma ire-iren wannan, akwai ma alfatsin da ya fi wannan muni akwai a littattafan Shi'a. Yayin da ya ce ya yi watsi da sunnar da aka ruwaito a littattafan ahalus sunna da wancan, ko a'a, yanzu zai dinga zaɓa ne daga littattafan nan, daga littattafan nan, kuma wace ƙa'ida ce ta ilimi ta bashi ikon zaɓa? Za mu ji hatta maganan hadisin idan samitum hadisa anni akwai.
Ina da sunna, ina gyara ga yan uwa, riko da sunna yasa ni fita daga cikin yanci na da na maimaita, na fita daga cikin wannan ƙungiya da suna Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai dai wasu kuma suna iya da saƙon ba yadda.
To wannan shine lafazin da ya faɗa yanzu, ya ce a'a, shi yana riko da sunna, riƙonsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ma ya sa shi ɗaukar wannan matakin na cewa shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne. To ina so mutane su tambayi kansu, littattafan Shi'a wayanda suke riƙe da su sun kasu gida biyu. Akwai 'yan Shi'a usuliya, akwai 'yan Shi'a waɗanda ake ce musu akbariya. Su 'yan Shi'a usuliya su ne waɗanda su duk abin da ka gani ba komai suke karɓa ba sai ya bi ƙa'ida ta ingantawa wajen aljarhu wa ta'adilu, kamar yadda malaman sunna suke da littattafai na rijalu. Amma su akbariya duk abin da ke gurinsu su ya inganta, suna karɓarsa kuma suna yin hujja da shi. Yanzu ga Usulul Kafi nan a bayana. Ranar nan na ce kutubul arba, wani sai da ya mun nakadi kan wannan, ya ce ni jahili ne. To na gyara, alkutubul arba, saboda sifa ne da mausu. Littattafan littafin Shi'a, ɗaya daga ciki na farko shine littafin Usulul Kafi. Usulul Kafi wannan shine littafi na farko daga cikin littattafansu su 'yan Shi'a ɗin. To za mu duba, za mu gani Usulul Kafin nan yana da hadisi 16,199. A ciki su ɓangaren 'yan Shi'a usuliya sun ce hadisi 5,720 ne suka inganta. Akwai al'ahadisul hasana, sun ce akwai hadisi 1144, 144. Akwai al-ahadisul mawsuqa 1118. Akwai al-ahadisul qawiyya 302. Sannan akwai al-ahadisul da'ifa a wajen Shi'a usuliyya 9458. Don haka idan kai muƙaranan wajen inganci tsakanin littafin al'imamul Bukhari da littafin Usulul Kafi, babu ma haɗi kwata-kwata. To ba mu sani ba, yanzu sunnar da zai bauta ma Allah, littattafan Shi'a zai koma ya je ya ɗauko? In ya koma can ya je ya ɗauko, to irin abin da ya kawo a littafin sunna, ya ce an ci mutuncin Annabi, yana zagaye matan shi kowane dare, akwai a littafin Shi'a. Idan kuma ya ce zai dawo ne ya ɗauki sunnar daga littattafan sunna, malaman da ya kira ya ce musu maha'inta, to su ne kuma zai dawo ya ɗauki sunnar daga gurinsu, wanda wannan yana buƙatar mutane su sa hankalinsu su kuma sa tunaninsu akan maganganun da wannan mutumin yake yi. Wannan shine gaba ta farko da nake so in fara yin magana a kan shi. Saboda haka ba mu sani ba ko wuta ya ji ne ya dawo ya ce a'a, shi yanzu yana yin sunnan, ai dacewa kawai shi sunansa musulmi. To in sunanka musulmi, alhamdulillahi, mutanen da za su ɗauki ka ɗauki hadisansu wanda suka ruwaito, tunda kai baka ga Annabi ba, dole akwai wanda suka gan shi, akwai wanda suka ga wanda suka gan shi. Me ake kiransu? Yayin da abin da annabin ya faɗa sunansa sunna, su kuma alaƙarsu da abin da Annabi ya ruwaito ɗin shi yasa ake ce musu ahlus sunna. To yanzu ku tambaye shi, littattafan maha'inta mayaudara can zai koma ya ɗauko inda za a yi addini, ko ina zai koma? Wannan shine abu na farko. Shi yasa nake cewa duk Najeriya ban san wani mutum ba wanda ya rena hankalin mabiyansa wajen ya wawantar da hankalinsu yanzu yanzu nan irin Abdul Jabbar. Yanzu wannan littafin, idan kuna so ku tabbatar da abin da na faɗa muku, kun gan shi, Sirajul Bukhari lil Allama Abdullahi bin Fodi, tagammadahum Allah bi rahmatihi, amin. Da shi da wato ɗan uwansa Shehu Usmanu. Da haka za ka ga cewa Shehu Usmanu ya faɗa, ga littafin a nan wajen, ya faɗa Shehu Abdullahi Gwandu, wato littafi ya rubuta sukutun akan Asrarul Bukhari ya rubuta Shehu Abdullahi. Ɗayan biyu ko uku: imma ya zamanto mutumin nan yanzu karatun shi ya fi nasu Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi, wanda na san babu wani mai hankali da zai yadda da wannan. Na biyu, ko kuma ya zamanto abin da yake tuhumar malaman hadisi da ha'inci sa Imamul Bukhari, wannan matsalar ba haka take ba, shi yasa su shi Abdullahi Gwandu suka karantar da addini a bisa abin da su al'imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito, kuma har suka bar duniya ba su faɗawa mutane cewa maha'inta ba ne, a hankali da littattafansu. Ko kuma ya zamanto a'a, eh, maha'intan ne, sun karanta haka, sun gane haka, amma sun ƙi faɗawa al'umma. Yanzu shi ya zo daga baya ya gane ha'incin da su Shehu Usmanu, su Shehu Abdullahi suka yi, suka ƙi faɗa, shi ya fito yana faɗa. Bai fita daga ɗayan uku: ko iliminsa ya fi nasu, ko kuma littattafan nan wanda suka kawo aka bauta ma Allah da shi ba maha'inta ba ne, shi yasa suka ɗora mutane a kansu suka karantar da su addini, ko kuma ya zamanto maha'inta ne, sun gane haka amma suka yi shiru, suka ƙi faɗawa mutane. Shi da ya zo yanzu ya gano ha'incin ya fito yake faɗawa mutane. Ba zai fita. Kuma in kuna so ku tabbatar da jahilcin mutumin nan, da cewa inda su shi Abdullahi Gwandu suka yi daban, inda shi ya yi daban, ku karanta wannan littafin, za ku gane cewa wannan mutumin ƙasar gumin jahili ne, kuma cikakken maƙiyin addini ne. Ya zo ya ruguza sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Wannan shine wannan littafin, gashi nan ana samun littafin Siraju Jami'ul Bukhari. Shi Abdullahi Gwandu Jama'a, kara wannan yi ya rubuta babubuka na Bukhari, tarajimu na Bukhari, wane ne na Bukhari, adadin hadisan Bukhari, ya nuna mizan littafin al'imamul Bukhari akan raguwar littattafai. In ma ya zamanto ilimi ya zuba, Abdul ne jahili, ko kuma ya zamanto shi Abdullahi Gwanda duk abin da ya rubuta a nan akan littafin al'imamul Bukhari shine tsantsagwaran tukururin jahili. Da haka yanzu abin da ya na jahilci ne Abdul ya zo da shi na ilimi zai warware wa mutane. Dole cikin biyu sai an samu ɗaya a ciki. Kuma mun kawo sanadin littafin al'imamul Bukhari, wato da suka yi karatu ijazar su tun daga kan malamin su Ibn al-Hajj har zuwa al-Imamul Firabri har zuwa ga al-Imamul Bukhari. Kuma mutum ya karanta Ihya'us Sunna da Sauqus Umma ila Ittiba'is, zaka ga duk hadisan da su Shehu Abdullahi suka ɗora mutane a kai da Shehu Abdullahi Gwandu a Shehu Usmanu, zaka ga hadisan littafin al-Imam Bukhari ne da ragowar littattafan malaman sunna. Misali, ya faɗa yake cewa fiqhul Bukhari la fi tarajumi munasabatul wad'i kal barajimi dahiratan takunu aw khafiyya تدركها القرائح الزكية ظهورها تدل بالمطابقة لما أتى في ضمنها موافقة تعرف ما يورد في الباب بلا إبرة مقدار مفاد حصل. Haka ya fara fiqhul Bukhari la fi tarajumi. Yace in ka fahimci Bukhari, fiqhunsa yana bayyana ne tun daga tarajum din mazajen. Sannan abin da muke faɗa, na ga wasu suna so su yamutsa al'amura. Maganan cewa al'imamul Bukhari maƙaryaci ne daban, maganan cewa kuma a'a, al'imamul Bukhari akwai wasu hadisai da malamai suka yi masa naƙadi ba yau ma, tun a baya. A cikin hadisan da aka yi ma al'imamul Bukhari naƙadi ga baki ɗaya 100 da wani abu ne. To sanin littafin al'imamul Bukhari sunan shi, shi zai sa idan ana rikici da kai ka gane cewa wannan hadisin ma da ake rikici tun farko ake cewa amma al'imamul Bukhari naƙadi, shin ya cika sharaɗin Bukhari ko bai cika ba? Idan ko da ya sa hadisin cikin Bukhari, to bai cikin dama hadisan Bukhari, ba mahallin niza ba ne, ba mahallin rigima ba ne. Wannan shine abu na gaba. Abu na gaba, maganan Maliku bin Sa'asa'ata da mutumin nan yayi, ya ce ƙarya ne, wannan sahabin kwata-kwata babu shi, drama ne, Anas dan Maliku ne kawai ya san shi ya ƙirƙiro shi dan kawai ya ainihin wato a ruguza hadisan mi'raji, wanda hadisan mi'raji, kamar yadda zan zo in yi bayani, ba Maliku bin Sa'asa'ata ba ne kawai ya ruwaito shi, a'a, akwai sahabban da sun ruwaito. Kamar yadda zan zo in faɗi tarjamarsa, Maliku bin Sa'asa'ata yana da suna, sunansa Maliku bin Sa'asa'ata bin Wahabin bin Adi bin Abdulmalik ko bin Malik bin Adi bin Amir bin Ganam bin Adi bin Najjar. Ya shahara ne da ruwayan hadisin Mi'raji wanda Anas dan Maliku ya ruwaito. Ya zauna Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a nan Maliku bin Sa'asa'ata ya mutu. To Maliku bin Sa'asa'ata malamai suna ta saɓani, wasu su ce daga mimbanin Najjar bin Mazin, wasu su ce bin Adi. Maliku bin Sa'asa'ata, kamar yadda na faɗa, nasbarsa shine Maliku bin Sa'asa'ata bin Wahab bin Adi bin Malik bin Adi bin Amir bin Ganam bin Adi bin Najjar al-Ansari al-Mazini min Bani Mazin bin Najjar, suka ce min Bani Adi, kamar yadda zan kawo aku Qais bin Sa'asa alladhi shahida Badaran, dan uwan Qais bin Sa'asa. Idan mutum ba a san shi ba, ta yaya aka gane cewa wani dan uwansa ne? Sannan wa akuhu sani, sannan yana da dan uwa na biyu shine Zafar bin Sa'asa. Sannan walahu ukhtani, yana da ainihin wato yan uwa guda biyu. Yan uwa guda biyun nan da yake da su, akwai Ummu Malik, sannan akwai Qaisu Annajuda bin, akwai Qais bint al-Haris bin Adi, sannan wa ibn akhihi Ayyub bin Abdurrahman bin Sa'sa'at al-Ansari. To sai masu saurare su duba, dan Allah, duk mutumin da ba a san shi ba, ta yaya aka gano ga 'yan uwansa? Wanda ba a san shi ba, ba a iya gano cewa da wane da wane da wane dan uwansa ne.
Suna da alaƙa da shi. Saboda haka matsalan ya ruwaito hadisi adadi kaza daban, matsalar kuma bai shahara ba, ba a san shi ba, ita ma matsala ce wannan daban mai zaman kanta. Wannan shine. To da haka ya ruwaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyar. Bukhari da Muslim sun ittifaqi a kansu. A Bukhari da Muslim sun ittifaqi ala ahadihima, shine hadisin Isra'i da Mi'raji. Sannan al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i sun yi ruwaya daga gurinsa. Wannan shine Maliku bin Sa'asa'ata. To ina so zan shiga littattafai in yi bayanin yadda matsalar take. Kamar yadda kuka ji na faɗi wannan magana, mutum ya koma cikin littafin babban malami Ibn Hajar al-Asqalani, al-Isaba, duk da a gurinsa ya ta ɗuɗɗura wa Ibn Hajar ɗin zagi, ya ce wane ne ma Ibn Hajar? Idan da Ibn Hajar yana da rai zai yin kiti-kiti, zai je zai zauna da Ibn Hajar, billahi lazi Ibn Hajar ba zai iya kwatar kansa ba. Wannan mutumin shi zai ce Ibn Hajar ba zai iya kwatar kansa ba. Bari mu gani me malamai suke cewa. Na farko, kamar yadda na faɗa, in aka koma cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba a mujalladi na 5, shafi na 539, a tarjama ta 7655, haka ya kawo Malik bin Wahab bin Adi bin Malik. Da haka asalin sunansa shine Malik bin Wahab bin Adi bin Ganam bin Adi bin Amir bin Adi bin Najjar al-Ansari. Sai ce nasbuhu Ibn Sa'ad, wa qila innahu min Bani Mazin bin Najjar. Kun ga daga nan ne malamai suke saɓani, shin yana daga cikin kabila na Ibn Adi ko yana cikin Bani Mazin? Wa jazama bidhalika al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi ya yanki akan wannan, faqala, ya ce innahu min Bani Mazin bin Najjar rahatu Safyan, yana daga cikin Bani wato Mazin min Bani Najjar. To shine al-Imam Ibn Hajar ya ce haddasa Anas bin Malik anhu bi qissati al-Isra wa fi sahihayn min tariqi Qatada an Anas, qala al-Baghawi. To wannan ita ce maganar da yake cewa duk inda za a juya zaka ga babu wanda ya san shi in ba Anas ba. Amma tambayar da zaka yi, idan ba a san shi ba, ta yaya aka gano cewa da wane da wane da wane da wane ƴan uwansa ne, suna da alaƙa da shi? Sannan matsalar ka shahara a san ka daban. Yanzu akwai ɗan uwan Umar ɗan Khattab, Zaid bin al-Khattab, ba kowa ba ne ya san shi, kuma ya riga Umar shiga musulunci, kuma ya riga Umar yin shahada a musulunci, dan ya rasu ya bar Umar a duniya. Amma mutum nawa ne suka san Zaid bin al-Khattab? To dan Zaid bin al-Khattab ba a san shi ba, wannan dalili ne akan cewa babu shi? To shine yake faɗa, ya ce wato wa kana min qaumihi fasaqa, ya ce an Anas bin Malik haddathahum anna Malik bin Sasa wa kana min qaumihi fasaqa al-hadisa bi tulihi. Sai ya kawo hadisin ta, sai ya ce wa zakara al-Khatib fil Mubhamat annahu qala, al-Khatib al-Baghdadi ya faɗa a cikin littafinsa al-Mubhamat, ya ce shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan cin dabino. Da Ibnu Hajar ya zo cikin Fathul Bari ya ce hadisu Abi Sa'id wa Abi Huraira ista'amala rajulan, yana maganan annabi ya aika wani mutum ala Khaybara, sai ce huwa Sawad bin Gaziya wa huwa min Bani Adi bin Naja, wa rawahu al-Khatib. Yace Sawad bin Gaziya yana cikin Bani Adi bin Najjar. Sai ya ce wa rawahu al-Khatib, qala, ya ce wa yuqalu huwa Malik bin Sa'sa'a. Sai ya ce ana cewa shine Malik bin Sa'sa'a. Sai ya ce wal awwalu aqwa li anna fi riwayat thaniya ba'asa akha Bani Adi. Sai ya ce wa amma Malik bin Sa'sa'a fa huwa min Bani Mazin bin Najjar. Bayan da Ibnu Hajar ya faɗi wannan maganan, ya ce wancan mutumin da annabi ya aika cewa ista'amala rajulan, ya ce wannan rajulan ɗin shine wato Sawad bin Gaziya. Sai ya ce ba Maliku bin Sa'asa'ata ba ne. Amma za ku ji wata maganar da shi Ibnu Hajar ya sake yi a wani gurin. Mu tafi littafin At-Tarikhul Kabir na Imam Bukhari. Wayannan malaman duk da hadisan nan ta faru, babu wanda ya fi su kusa da hadisan nan kaman al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari a littafinsa At-Tarikhul Kabir Shi ya rasu hijira 256, a mujalladi na 1 a shafi na 420 daidai, a tarjama ta 1344, da ya zo tarjaman Ayyuba bin Abdurrahman bin Sa'asa'at al-Ansari, sai ya ce Ibnu akhi Malik bin Sa'sa'a al-Madani. Kun gani? Ku duba ku gani. Idan da a ce shi Malik bin Sa'sa'ata ba sananne bane, ta yaya aka gane cewa Ayyuba bin Abdurrahman bin Sa'sa'at al-Ansari Ibnu akhi, dan dan uwansa ne? Da aka maganan cewa duk duniya babu wanda ya san Maliku bin Sa'sa'ata tatsuniya ce sai Anas, wannan maganan ƙarya kake. Kuma dan Allah, idan mutane na so su gasgata ni ko su ƙaryata ni, yanzu ku sa a Google ku rubuta ukuzubatu Maliku bin Sa'sa'a, za ku gane cewa ba Abdul Jabbar bane ya fara wato inbisarin wannan shubahar, ba shi bane ya fara ainihin wato tayar da ita. Za ku samu akwai waɗanda sun riga shi tayar da wannan shubahar. Za ku samu ba shi bane farko, akwai wanda sun riga shi tayar da wannan shubahar. Kuma dan Allah, duk wanda ke so ya gane haka ya gasgata ni, ya rubuta yanzu a Google, ko baka jin Larabci, ka sa ukuzubatu, hamza sai kafin, ukuzu sai zalun sai wawun sai ba'un, sai ka sa ukuzubatu Maliku bin Sa'sa'a. Ko yaya ka ɗan yi karatun Larabci ɗan kaɗan, kana iya rubuta wannan kalma. Da ka sa, to ka duba ka gani, za ka ga ya fito maka da shi. Daga nan in ka bibiya, za ka fahimci wannan matsalar ta Maliku bin Sa'sa'ata cinni dama makiya Allah sun yi rubutu a kanta don su ruguza addini, shi ma Abdul Jabbar ya ɗauko. Amma dan Allah yan uwa su duba su gani, kamar yadda na faɗa, akwai inda in an yi comment ina gani, su duba su gani, in ba su ga abin da na faɗa ba, ukuzubatu Maliku bin Sa'sa'a, ku gane cewa ba Abdul Jabbar bane ya fara, tuni makiya addini suka fara. Kuma manufarsu shine suna sosai sun ruguza addinin Musulunci. Shi yasa al-Imam al-Bukhari sai ya ce Ayyub bin Abdurrahman bin Sa'sa'at al-Ansari, sai ya ce Ibnu akhi Malik bin Sa'sa'at al-Madani. Sai ya ce qala lana, ya faɗa mana Muhammad bin Sinan an Fulayh bin Sulaiman haddathana Ayyub bin Yaqub bin Abi Yaqub an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la yuqimu ar-rajulu ar-rajula min majlisihi. Wa qala li Amru أخبرنا زياد عن ابن إسحاق حدثني أيوب بن عبد الرحمن بن سأسأة أحد من بني عدي بن نجار. Kunga sai ya ce Abdurrahman bin Sa'sa'ata, sai ya ce ahadu Bani Adi bin Najjar. Al-Imam al-Bukhari shi da ya kawo tarihin a tarjamarsa cikin, sai ya faɗi cewa Malik bin Sa'sa'ata yana da alaƙa da ahadu Bani Adi bin Najjar. Da wannan zaka fahimci duk malaman da suka ce yana da alaƙa da Bani Mazin, to al-Imam al-Bukhari ya fi su kusa da hadisan nan, ya fi su sanin abin da ya kamata a faɗa akan Malik bin Sa'sa'ata. Sai ya ce anna Salma binti Qaisin sallatul qiblataini. To shi yasa idan mutum ya gane wannan, za ku samu cewa Maliku bin Sa'sa'ata da Maliku dan Anas, wanda yake cewa maƙaryaci ne, yake so sai ya ruguza mutuncinsa, huwa sahabiyul jalilu Anas bin Malik bin Nadar bin Damdama bin min Bani Adi bin Najjar, Abu Hamzat al-Ansari al-Khazraji. Da Maliku bin Sa'sa'ata da shi wato Anas bin Malik kabilarsa ɗaya. Wannan ta sa wasu masu ruwaye sai su kawo da sunansa wancan Maliku bin Sa'sa'a, wasu kuma su kawo daga wannan alkunya tashi min Bani Adi an-Najjar. Mu sake tafiya cikin Alfisal lil Wasli, Alfisalu na Abubakar Ahmad bin Ali al-Baghdadi, wanda ya rasu hijira 463, a mujalladi na 1 shafi na 535, ya ce qala al-Khatib wa qawluhu an Ummi Atiya al-Adawiyya arada min Bani Adi bin Najjar, sai ya ce rahat Anas bin Malik, jama'ar Anas dan Maliku. Ibn Hajar da ya faɗi waccan maganar, da ya dawo cikin Tahdhibut Tahdhib da ya kawo a mujalladi na 10 shafi na 18 a tarjama ta 22, sai ya ce Maliku bin Sa'sa'at al-Ansari al-Mazini rawa an annabi hadith al-Mi'raj bi tulihi.
Wa anhu an Anas, wa anhu Anas bin Malik. Sai ya ce qultu, sai na ce, in ji Ibnu Hajar, nasbuhu bin Sa'ad. فقال مالك بن سعسع بن وهب بن عدي بن مالك بن عدي بن عامر بن غنم بن عدي بن النجار. Kenan kaga bayan da Ibnu Hajar ya faɗa yance wancan shine al'aqawa, a nan wajen cikin Tahzibut Tahzib ya faɗi cewa lallai Malik bin Sa'asa yana da alaƙa da bin Adi bin Najjar. Haka nan ya zo cikin Kulasatu Tahzibil Kamal fi Asma'ir Rijal, sannan tare da littafin Ithaful Khassa bi Tasihil Khulasa na Allama Albari Ali bin Salahuddin Al-Kaukabani As-San'ani. Wannan malamin ya rasu hijira 923, a mujalladi na 1 shafi na 367 daidai. Da ya kawo sai ya ce Maliku bin Sa'asa'ata bin Wahab bin Adi bin Malik bin Adi bin Amir bin Ganam bin Adi al-Ansari an-Najjari, ya ce yana da hadisai guda biyar, ittafaqa ala hadithil Mi'raj, da Bukhari da Muslim su suka ruwaito hadisin Mi'raj. To wannan shine hadisin da shi yake so ya ruguza. To yana so masu saurare su fahimci yadda matsalar take da kyau. Wanda duk aka ce ga 'yan uwansa, wane da wane da wane suna da alaƙa da shi, 'yan uwansa ne, wane da wane da wane suna da alaƙa da shi, 'yan uwansa ne, ta yaya za a ce wannan mutumin majahuli ne, ba a san shi ba? Maganan ya shahara a kissa daban, a can wajen daban, kuma zan zo zan ba da misali da dalili. Idan muka sake komawa za mu ga cewa haka wato wannan matsalar take gabaki ɗaya. Abinda malamai suke so su nuna, Maliku bin Sa'asa'ata ya ruwaito hadisin Mi'raji. Al-Imam al-Bukhari ya ambata babu zikirin mala'ika, hadisi na 3207. Sannan ya sake kawo babu qaulin Lahi azza wa jalla wa hal ataka hadisu Musa izra naran, hadisi mai lamba ta 3393. Sannan ya sake kawo babu qaulin Lahi ta'ala zikru rahmatar rabbika abdahu Zakariya, hadisi mai lamba ta 3430. Sannan ya sake kawo babul Mi'raj, hadisi na 3887. Sannan ya sake kawo babu shurbul laban, hadisi na 5610. Wayannan su ne guraren da al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisan Maliku bin Sa'asa'ata. To Bukharin yake so ya rusa sai ya kuma ruguza Anas dan Maliku din. Sannan daga ƙarshe me yake so ya ruguza? Mi'raji. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin sa, hakanan al-Imam Muslim, hakanan al-Imam Tirmizi, hakanan al-Imam Nasa'i. To idan muka lura za mu ga al-Imam al-Bukhari ya kawo babu idza arada bai'a tamrin bi tamri khairin minhu, sai ya kawo hadisi na 2201, sai ya kawo isnadi an Sa'id bin al-Musayyib an Abi Sa'id al-Khudri an Abi Hurairah radiyallahu anhu ma anna Rasulullahi ista'mala rajulan, annabi ya aika wani mutum ala Khaybara, faja'ahu bi tamrin janibin, sai ya zo masa da dabino mai kyau. Faqala Rasulullahi a kullu tamrin Khaybara haka da dukkan dabinon tamar Khaybara haka yake? To wannan hadisin mai lamba da aka ce rajulan sai aka kawo shi mubham. Sannan haka ya sake kawo shi a babul wakala fi sarfi wal mizan, cewa ista'amala rajulan ala Khaybara faja'ahum bi tamrin janibin faqala a kullu tamri Khaybara hakaza, hadisi na 2302. Sannan ya sake kawo shi babu isti'malin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala Khaybara, hadisi na 4244, ya sake kawo wannan hadisin. To wannan abin da aka kawo a nan wajen, to shine malamai suke ƙara wa juna ilimi, sai suka ce wannan rajulan ɗin shine Sawadu bin Gaziya, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aika. Amma a cikin wannan babin za ku ga cewa hadisi na 4246 da ya ce wa ƙala Abdulaziz bin Muhammad bin Abdulmajid an Sa'id anna Aba Sa'id wa Aba Huraira haddathahu anna nabiyya ba'asa akha Bani Adi, ya aiki akha Bani Adi min al-ansari ila Khaybara, zuwa ga Ansar, daga cikin Ansar zuwa Khaybara. To sai malamai suka ce Wannan wajen da Annabi ya faɗa cewa aka Bani Adi shine wanda wato Maliku bin Sa'sa'ata, ta yadda kaga al'imamu Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri suna sane da shi. Sannan kamar yadda muka faɗa, ta yaya aka san shi? Idan ta yaya wanda ba a san shi ba aka gane cewa da wane da wane da wane ‘yan uwansa ne? To matsalarsa, ya ruwaito hadisin mi'iraji, ya ce yaya za a yi a ce wannan hadisin na mi'iraji babu wanda ya san shi sai Anas ɗan Maliku? To wannan maganar da yake faɗa ƙarya ne. Hadisin mi'iraji ba Anas ɗan Maliku kaɗai ya ruwaito shi ba, akwai sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da dama da suka ruwaito wannan hadisin na mi'iraji. Wannan hadisin na mi'iraji da Isra'i da mi'iraji, sahabban da suka ruwaito wannan hadisin ya kai adadin sahabbai wajen sahabbai kusan 30 da wani abu. Da haka idan Maliku bin Sa'asa'ata ya ruwaito da wancan lafazin daga Anas ɗan Maliku, ba matsala ba ne. Sahabban da suka ruwaito hadisan mi'iraji da Isra'i sun kai sahabbai kusan 38. Wasu daga cikinsu sahabbai ne mata, wasu sun kawo shi mutawwal da tsawo, wasu sun kawo shi akwai tsakaita, wasu sun kawo hadisin ba tsawaitawa. Gabaki ɗaya wannan yana nuna cewa Maliku bin Sa'asa'ata ya ruwaito hadisai wato daga Anas ɗan Maliku ne ƙwaya ɗaya. Anas ɗan Maliku ya ruwaito hadisin mi'iraji kaɗai, amma ba Anas ɗan Maliku kaɗai ne ya ruwaito hadisin mi'iraji ba, daga sahabbai daban-daban sun kai sahabbai wajen 30 da wani abu. To wannan hadisan ne yake so ya ƙaryata. Kuma kamar yadda na ce, ku duba yanzu, idan kuka duba za ku ga ukuzubatu Maliku bin Sa'asa, za ku ga ba Abdul Jabbar ba ne ya fara faɗa, akwai makiya Allah da tuni sun riga shi faɗa don su ruguza matsalar abin da ya shafi mi'raji. To idan muka tafi Alƙur'ani, za mu ga Suratul Isra'i kai tsaye ta faɗa abin da yake da alaƙa da Isra'i. Babu wanda ya isa ya ƙaryata, duk wanda ya ƙaryata kafiri ne. Allah ya faɗi cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Idan aka kalli Suratul Isra'i, to sai a koma Suratul Najmi, za a ga cewa Suratul Najmi ita kuma kai tsaye tana da alaƙa da mi'raji ne, tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sama. Ta yaya muka gane cewa wannan sura ta Najmi tana da alaƙa da mi'raji ne? Mutane su kalli ayoyin da kyau su gani. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a, zuciyar Annabi bata ta duk abin da ya gani ba. Afatumarunahu, yanzu kuna jayayya da Annabi alama yara akan abin da ya gani. Walaqad ra'ahu, ya gan shi, ya ga shi mala'ika Jibrilu, nazlatan ukra, lokacin wata sauka ta daban, inda Sidratul Muntaha, a wajen magariyar cikewa, inda ha Jannatul Ma'awa, a lokacin ne aljannan makoma take. Idh ya gasha sidrata ma ya gasha ma zagal basaru wa ma taga. Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. To wannan mutane su kalla su gani cewa wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha inda ha Jannatul Ma'awa. Jannatul Ma'awa tana nan duniya ne? A'a, ba ta duniya, tana ina? Tana sama. Shin Annabi ya ga mala'ika Jibrilu ne a nan, sannan Jannatul Ma'awa a can ya ganta? Za ka samu Suratul Isra'i tana da alaƙa da Isra'i, Suratul Najmi tana da alaƙa da mi'raji ne. Shi yasa Allah da ya gama sai ya ce laqad ra'a, wallahi Annabi ya ga min ayati rabbihil kubra, daga cikin ayoyin ubangijinsa manya manya. Wannan shine. To yanzu wanda suke biye da mu, abin da muka fara kawowa yanzu, idan sun fahimta za su gane cewa lallai maganan Maliku bin Sa'sa'a wanda ba a san shi ba, ba yadda za a ce ga 'yan uwan shi. Idan muka sake tafiya cikin littafin Usdul Gaba na Abul Hassan bin Ali, za mu ga wanda ya rasu hijira 630, a shafi na a mujalladi na 4, A tarjama ta 430, 4330 da 40 da 57, da ya kawo Qaisu bin Sa'asa bin Wahab, sai ce Qaisu bin Sa'asa bin Wahab bin Adi bin Malik bin Adi bin Amir bin Ganam bin Adi bin Najjar al-Ansari. Da ya kawo maganan Qaisu, sai ce shahida Uhudan, qala lahu al-Adawi wa ja'alahu akan, ya sanya shi dan uwa na Malik bin Sa'asa. Kun ga ta yaya aka gane cewa wannan mutumin dan uwan Maliku bin Sa'asa'ata ne, in Maliku bin Sa'asa'atan ba a san shi ba? Ta yaya aka gano haka? Sannan mu sake tafiya cikin littafin Al-Makhzun fi ilmin hadisi na Abul Fati Muhammad bin Al-Husaini bin Ahmad bin Abdullahi, wanda ya rasu hijira 374. Lokacin da ya tashi kawowa, ya kawo mutanen da suka ruwaito hadisai guda ɗaya ɗaya akan wasu sahabbai kawai. Da ya zo babin mimun, ya kawo Mirsadatu bin Malik al-Aslami, ya ce tafarrada anhu bi riwayati Qais bin Abi Hazim. Sannan ya kawo Mis'abu, tafarrada anhu bi riwayati Ash'ab bin Abi Shahana ko Sha'asa. Sannan akwai Maimun bin Shimbazin, lahu suhba. Bayan wannan yana da suhbantaka, ya ce sakan albasara, lam yari anhu illa dinaru walid Harun. Sannan akwai Mirdasu Urwatu, tafarrada anhu bin riwayati Ziyadu an Ilaqa. Sannan Matar bin Okamis, sai ce tafarrada anhu bin riwayati Abu Ishaq as-Sa'abi. Sannan Muawiyah al-Hudhali tafarrada anhu bin riwayati Sulaim al-Jaba al-Khaba'iri. Sannan akwai Malik bin Safwan bin Amira, tafarrada anhu bin riwayati Simaku bin Harbin min qawli Shu'ba. Sannan sai ya ce akwai Malik bin Sa'asa, tafarrada anhu bin riwayati Anas bin Malik hadithul Mi'raj. Kawai abin da yake nunawa, wannan hadisi na Mi'raji, Malik bin Sa'sa'a, Anas shi kaɗai ya ruwaito wannan hadisin daga gurinsa ta wannan hanyar, amma ta wasu hanyoyin wasu sahabbai sun kawo waɗanda ainihin wato hadisan Mi'raji ba ta hanyar shi Maliku bin Sa'sa'a ba. Wannan fa shine abin da yake so ya nuna. Ya kawo Muhammad Saifiyu tafarrada anhu bi ruwaya ash-Sha'bi wahdahu. Sannan Maliku bin Hubaira shi ma haka, ya kawo mutum 10. To yanzu abin da muka faɗa ɗazu, al-Imam Daraqutni a littafinsa ya kawo, al-Imam Daraqutni a Sunan Daraqutni da ya kawo a hadisi na 2400 da 849, ya kawo haddasana Yahya bin Sa'id haddasana har zuwa ga anna Aba Sa'id al-Khudri wa Aba Hurairah haddathahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ce ba'asa Sawad bin Gaziya akha Bani Adi min al-Ansar wa amarahu ala Khaybara, faqadima alaihi bi tamrin janibin, ya'ani at-tayyib, mai daɗi. To mun faɗa a baya a babun amana ta ilimi, mun ce wancan rajulan ɗin malamai suna saɓani. Wasu na cewa wato Sawada bin Gaziya ne aka Bani Adi min al-Ansar, wasu na cewa rajulan ɗin nan shine Maliku bin Sa'asa'ata ne. To da al-Imamu Daraqutni ya kawo wannan a cikin sunan ɗin shi, da ya gama sai ya sake kawowa cikin littafin Al-Asma'ul Mubhamat fil Anba'il Muhkama, wanda ya kawo wannan kai Abubakar bin Ahmad bin Ali al-Khatib al-Baghdadi, sai ya ce wa amma man qala alladhi ja'a bit-tamri Malik bin Sa'sa'a, malaman da suka ce wanda ya zo da wannan dabino shine Malik bin Sa'sa'a, sai ya ce fa akbarana Abul Hasan Muhammad bin Umar bin Isa bin Yahya al-Baladi, akbarana Abul Abbas Ahmad bin Ibrahim bin Ahmad al-Imam Baladun, sai ce haddasana Ali bin Harb at-Ta'i, haddasana Sa'id bin Mansur قال حدثنا فليه بن سليمان عن أيوب عن عبد الرحمن الأنصاري عن أمه. Kun ga sai ce daga amminsa Malik bin Sa'asa'ata. Kenan shi wannan Abdurrahman wanda ya mafi Malik bin Sa'asa'ata ammi ne daga wa ammi ne an ammihi, daga amminsa Anas. Malik bin Sa'asa'ata ammi ne na shi Abdurrahman al-Ansari. Sai ce annan nabiyya kana yab'athuhu ila tamri Khaybara yastawfihi.
Dan haka Annabi yana aiken shi zuwa ga wato dabinan Khaibara. Da haka malamai suka ce jagoranci na farko shine aka tura wancan mutumin, amma daga baya duk lokacin da shekara ta yi sai a tura shi Maliku bin Sa'asa ta ya je ya karɓo. Fa atahu Maliku bi tamrin, sai Maliku izo masa da dabino. Da haka sai zamanto ya ce amma tamru ya Maliku. Da haka har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amma tamru ya Maliku, qala istatabtuhu laka sa'u bi sa'aini. Kun gani? To inda a ce Maliku bin Sa'asa ba sananne ba ne, ta yaya aka yi aka san yan uwansa? Da haka wancan Sawad bin Gaziya da aka faɗa, Annabi ya taɓa shugabantar da shi a Khaibara. Sannan Maliku bin Sa'asa sai zamanto daga nan duk lokacin da lokaci in ana so a je a karɓo dabinan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tura shi ya je ya karɓo. Da haka kaga Abu Sa'idin al-Khudri yana sane da shi, Abu Huraira yana sane da shi. Sannan kuma ga 'yan uwansa da muka faɗa wanda shi ƙabilar su ɗaya da Anas ɗan Maliku. Sannan ga 'yan uwansa da muka faɗa wanda ba a san shi ba, ba yadda za a ce an san 'yan uwan shi, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan kenan. Sannan abun mamaki, yayin da ya dage yake ta ƙoƙarin cewa wai isar Maliku bin Sa'asa'a ta bayyana ne kawai guri ɗaya, tun daga nan da aka je ruwayarsa daga bakin Anas ɗan Maliku, shikenan ba a sake jinsa ba. Alaga ta malam, dan abu an ambace shi sau ɗaya ba ƙara ambatarsa ba. Abinda kawai Maliku bin Sa'asa ake nunawa bai da hadisai da yawa. Ga baki ɗaya hadisan da ya ruwaito guda biyar ne, da Bukhari da Muslim suka haɗu akan ɗaya wanda yake shine na Mi'raji, shikenan. Sannan sahabbai nawa ne ma ba su ruwaito ko da hadisai biyar ɗin ba? Nawa ne? Suna da yawa. Yanzu kun ga Anas ɗan Maliku da yake ta ƙoƙarin zagi, Anas ɗan Maliku da yake ta ƙoƙarin zagi, wannan littafin Addiwanul Mubarak al-Musamma wato Sabahatul Anwar min Sabahatul Asrar, a shafin sana 73, wanda mai kallo zai iya gani daidai wajen nan inda na ja layi, zai ga Malam Nasiru Kabara yana faɗa: faslun fi babi ko fi ba'da ma fil ahadith min at-tanwih bi sha'nihi ash-sharif nabi. Yana magana akan darajojin manzon Allah, sai ya ce qad kammala Allahu lahu al-mahasina alantiha zahiran wa batina, fa huwa nadhiful jismi an kulli qadr wa tibur rihi wala nashr al-qutr. An Anas lastu shamimtu ambara yakunu min rihi rasul anshara. To wannan abin da Malam Nasiru Kabara ya kawo, ya ce kad kammala Allah, Allah ya cika lahu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam almahasina, ababe masu kyau, alantiha'in, wa'inda suka kai ƙarshe, sai ya ce zahiran wa batina, a ɓoye da kuma bayyane. Da ya faɗa haka sai yake cewa fa huwa nadhiful jismi, Annabi yana da tsarkin jiki, in ji Malam Nasiru Kabara. Ya ce Annabi yana da tsarkin jiki. Da ya ce Annabi yana da tsarkin jiki, sai ya faɗi ainihin wato wata magana. Da ya ce Annabi yana da tsarkin jiki, ya ce fahuwa naziful jismi, Annabi yana da tsarkin jiki, sai ya ce an kulle ƙazar, daga dukkan wata ƙazanta, wa tsibin rihi, da kuma ƙanshi mai daɗi, wala nashir kutur. To ku duba nan wajen za ku gani, sai ce an Anasin, daga Anas, in ji Malam Nasiru Kabara, lastu, ban kasance ba, in ji Anas, shamimtu, na shaƙi ambara, wani turare na ambar, ya kunu, wanda yake kasancewa min rihin rasuli an shara, wanda yake mafi daɗi irin ƙanshin da yake fitowa daga jikin manzon Allah. Ku duba da kyau ku gani, za ku gani wannan maganar da ya kawo an Anasin lastu shamimtu ambara. Da Malam Nasiru Kabara ya gane cewa Anas maƙiyin Annabi ne, maƙaryaci ne, yana wa Annabi ƙarya, bai kamata ya kawo wannan ba. Kuma wannan magana cewa wato an Sabit ƙala yake cewa Anas ya ce ma shamimtu ambaran qattun.
Wala miskan wala shay'an atyaba min rihi rasulillahi, wala masistu shay'an qattun dibajan wala hariran aliyana massan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma zaka samu wanda ya faɗe ta ya ce daga annabi, ma'ana bai taɓa shaƙar wani abu mai ƙanshi ba. In ka zagaye duk littattafan sunna, na ƙalubalance ka, wannan magana babu wanda za ka same ta yayi ta cikin sahabban manzon Allah irin haka. Anas dan Maliku shi kaɗai ya yi ta cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma shamimtu ambaran qattun, ban taɓa shaƙar wani turare na ambar ba ko miskini, wala shay'an atyaba, ko wani abu mafi tsarki min rihi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan wato ƙanshin manzon Allah. Ɗayan biyu, in ma dai ya zamanto baban kamalan Nasiru Kabara ko dai ya yi shaida da Anas ɗan Maliku a nan wajen don ya bayyana gare shi Anas masoyin manzon Allah ne. Kuma wannan hadisin ba wanda ya faɗe shi ya ce ya ji irin wannan daga manzon Allah. Wala masistu, ban taɓa shaɓan she'an wani abu ƙaddun da ɗai, dibajin dibaji ne, wala hariran ko hariri mafi laushi kamar hannun manzon Allah. Imma ya zamanto baban kamalan Nasiru Kabara ya kawo wannan ne don ya tabbatar wa da duniya annabi Anas ya san shi, ya san Anas ba makaryaci ba ne, mutumin kirki ne. Shi yasa a babin girmama annabi ya yi shahadi da Anas. Ko kuma ya zamanto karatunka ya fi na ubanka, sannan ubanka ya ɗora mutane akan bata da haka kuma har yanzu ba ka iya fitowa ka ce wa mutane, ka ɗaga irin haka ka ce wannan maganar da babana ya faɗa jama'a, ya yi maganan Anas ɗan Maliku a nan wajen, wannan fa maganar fa ina shaidawa kowa duk duniya ta sani, ni na barranta daga gare ta, babana yana kan bata, batacce ne, abin da ya ɗora mutane bata ne. Amma za ku ga yanzu daga ɗaliban hashi shi dai dama ta shi nake, ba zai iya fitowa ya ce a nan wajen abin da annabi ya faɗa, abin da babansa ya faɗa ba. Ya ce Anas ɗan Maliku ya ce ma shamimtu ambaran qattun wala miskin wala shay'an atyaba min ruhi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Ba zai taɓa fitowa ya faɗi wannan ba a nan wajen. Ko da ya zamanto babanka yana kan daidai kan matsalan Anas, kai ne ɓatacce, ko kuma babanka shi ma ya ɓatar da mutane har ya mutu, yanzu kai ka zo za ka ɗora su kan shirya. To in ku ya tabbata cewa abin nan ɓata ne, to abin da za ka yi kamar yadda Malam Fatihu ya faɗa, ya ce ku fara ta inda kuka saba da babanka tukunna, ta nan za ku fara. Yanzu mu tafi wannan hadisin da yake ta hujja da shi. Idza sami'tumul hadisa anni, annabi ya ce idan kuka ji hadisi daga gurina. Wannan hadisin da shi ya zamanto shine ma'auninsa na auna hadisai. Annabi ya ce idan sami'tumul hadisa anni, in kuka ji hadisi daga gurina, ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bi. Yanzu jama'a kun san abin mamaki, wannan hadisin gabaki ɗaya waɗanda suka ruwaito shi sahabbai ne mutum biyu, daga Abi Humaid sai Abi Usaid. Da wannan lafazin na idza sami'tumul hadisa anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi, wa idza sami'tumul hadisa anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. To wannan hadisin da yake kafa hujja da shi, idan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan abu ne da yake da hukuncin da kowa zai dinga aunawa. Ta yaya aka yi zamanto sahabbai biyu kaɗai suka ruwaito wannan abin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ta yaya aka yi? In ka ce akwai wasu alfatsun da wasu sahabbai suka ruwaito, sai mu ce maka kazalika hadisin mi'raji ma akwai wasu alfatsun da sahabbai suka ruwaito daga wasu wajen. In dalilin ka shine ba za a karɓa ba saboda Anas ɗan Maliku ya ruwaito daga Maliku bin Sa'sa'ata, to wannan sai ya zamanto wannan hadisi ma mutum biyu ne kaɗai suka ruwaito shi da wannan lafazin. Sannan magana ta gaba, Ce wanda ya tunda aka ambaci Maliku bin Sa'sa'a, daga nan ba a sake faɗarsa ba, daga nan dirama ta yanki. Allah sarki, alaga ta malar, rashin ambatar abu ba shi ke nuna cewa babu shi ba, kamar yadda yawaitar ambatan abu ba shi ke nuna cewa ma abin yana da nagarta ba. Zan ba da misali yanzu cikin raddin da na mai yanzu. Allah Maɗaukakin sarki a duk sahabban Annabi wanda suka rayu da shi, in yanzu ran da ka haɗu da wanda ba musulmi za ku tattauna da shi, ya ce duk wannan ma hatta ahlul baitin da kake da awa ƙarya ne, domin inda akwai su ya kamata Ƙur'ani ya ambace su. Eh? Inda akwai su ya kamata Ƙur'ani ya ambace su. Menene dalilin da yasa Ƙur'ani gabaki ɗaya sahabban Annabi bai ambaci kowa ba sai Zaidu bin Harisa? Shi ma tunda aka ambace shi so ɗaya ba a ƙara ambata sa ba a Ƙur'ani. Idan wani ya zo wanda ba musulmi ya ce maka wannan ma yana nuna ƙarya ne, shi ma Zaidu tun da ya ɓulla so ɗaya a Suratul Ahzab bai sake ɓulla ba. Kuma a duba Ƙur'ani babu inda za a ga maganan Zaidu sai a Suratul Ahzab. Ya za ka yi da shi? Kasancewa an ambaci Zaidu so ɗaya a Suratul Ahzab shi yake nuna ƙarya ne babu Zaidu? Sannan sahabban da kuma ba a ma ambace su a Ƙur'anin ba shi yake nuna babu shi? Ga Fir'auna, Allah ya ambace shi a Ƙur'ani har wajen sau 74. Wannan ambatar da aka yi masa ta kirki ce? Sayyidina Ali da ambace shi a Ƙur'ani ba aka ambaci Fir'auna, na ƙasa ne ga Sayyidina Ali? Wannan azama ne ga Fir'auna? Bai nuna haka, bai nuna haka. Da haka Maliku bin Sa'asa'ata, ko da ba a ambace shi ya ruwaito ko hadisi kwa ɗaya ma, wannan ba shi yake nuna ba sahabi ba ne, ba shi yake nuna ba shi da daraja ba. Gana na Maryamu, a Ƙur'ani Allah ya ambace ta ita kaɗai. Ga matan Annabi dukkansu, har 'ya'yan Annabin suna na Fatima, ba wanda Ƙur'ani ya ambata. Ambatan na Fatima ita kaɗai a Ƙur'ani, ran da wani ya zo wanda shi kuma Ƙur'ani kaɗai yadda da shi, ko ba musulmi ba ne, yana so zai challenge ɗinka, ya ce Ƙur'anin maganar ma Fatiman da kake magana ƙarya ne, babu ita. In ba haka ba, ya aka yi Ƙur'ani ya ambaci na Maryam bai ambaci na Fatima ba? Ya za ka yi? Ko Ƙur'ani ya ambaci na Fatima, rashin ambatan na Maryam shi ke nuna, ya ambaci na Maryam, rashin ambatan na Fatima shi ke nuna babu ita, shi ke nuna babu ita. To mu dawo cikin Alƙur'ani. Na taɓa buga masa misalai. Akwai abubuwa waɗanda suke tafe, waɗanda suke wasu zaka dinga ganin su ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu, amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambace su a Ƙur'ani. Ambatansu da ya a Ƙur'ani, ya ambaci gurare, sannan ya ambaci wasu dabbobi, ya ambaci kaza kaza. Mu ɗauka za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ba'uda. Ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ambatan sauro ba a ambaci duk ragowar sahabban Annabi ba. Wannan shi ke nuna cewa babu sahabban a duniya. Allah ya ƙara faɗa cewa ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janibat turil ayman wa nazzalna alaykum al-manna was salwa. Tsuntsaye ne salwa. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub. Aka ambaci az-zubabu, kuda. Dan Qur'ani ya ambaci kuda bai ambaci Ali bin Abi Talib, sai in ce to ƙarya ne. Wannan dalili ne akan cewa ya aka yi kuda ya kai kima ne da za a ambaci kuda a Qur'ani a kasa ambatan Sayyidina Ali. Allah ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Kudan zuma an ambace ta. Sannan ya ambaci aljarad, fara, fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada, fara, wal qummala, ga kwarkwata, wadda faɗi ga kwaɗi. Sannan Qur'ani ya ambaci al-huda huda, wa tafaqqada at-tayra fa qala ma li la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin. Dan an ambaci huda huda a Qur'ani ba a kira sunan al-Imam Hassan da al-Imam Husaini ba, wannan shi yake nuna cewa Wato sai yanzu wani kawai sai zo ya ce a'a, ai ƙarya ne, ba ma wasu mutane kaza kaza kaza. Dan me ma aka ambaci alhuda huda ba ambace su ba? Allah ya ambaci tururuwa: hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhum la yash'urun. Sannan Allah ya ambaci hankaka, fa ba'asallahu ghuraban. Sannan ya ambaci giwa, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sannan ya ambaci sanuwa, wa min al-ibli ithnain wa min al-baqari ithnain, raquma guda biyu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci irin waɗannan ambatansa a Ƙur'ani. Waɗancan gima-giman sahabban dan ba ambace su ma ba shi yake nuna cewa babu su ma. Kowa ya san an yi hajjatul wada. Hajjatul wada ɗin nan akwai sahabban da sun yi imani da manzon Allah, ba su taɓa ganin annabi ba sai a wannan rana. Kuma daga ranar da suka juya, wani bai sake ganin manzon Allah ba har ya koma zuwa ga Allah. Wannan dan ba a ruwaito cewa ga hadisan da ya ruwaito ba, ko ba wanda ya san shi sai wani, sai nuna cewa ba sahabi ba ne. Ba wanda zai wannan da'awar sai mutumin da ba shi da ka'ida ta ilimi da kuma ƙoƙarinsa na cewa sai ya ruguza sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda daga ƙarshe kai ne zaka ruguje, ba abin da zai samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka maganar da ka faɗa ƙarya ce. Maliku bin Sa'asa'ata sananne ne gurin wanda ya san shi. Za mu ƙara maimaitawa masu saurare a cewa yana da ‘yan uwa. Maliku bin Sa'asa'ata yana da ɗan uwa Qais bin Sa'asa, wanda a Badar ya mutu. Sannan yana da ɗan uwa na biyu Zafaru bin Sa'asa. Sannan yana da ‘yan uwa mata guda biyu, akwai Ummu Malik, akwai Qais bint al-Haris bin Adi. Sannan Maliku bin Sa'asa'ata yana da ainihin wato a ɗan uwa Ayyub bin Abdurrahman bin Sa'asa'at al-Ansari, wanda ammi ne gare shi. Kowa ya san ko daga lokacin da aka zo ana faɗan da wane da wane da wane ɗan uwan wane ne, wanda duk ba a san shi ba, babu yadda za a ce ga ɗan uwan shi, ba zai taɓa yiwa ba. In ma ka ce a'a, wancan hadisin ai Sawadu bin Gaziya shine ba asa rajulan ɗin maje, dan akwai malaman da sun faɗa haka. Amma Maliku bin Sa'sa'a ga 'yan uwan shi nan wanda duk ba a san shi ba, babu yadda za a zo ana faɗan da wane da wane 'yan uwan shi ne. Sai wanda yake sananne ne shi ake faɗa cewa wane 'yan uwan shi ne. Hadisin Mi'raji yake so ya ruguza, kuma ƙarya ka ƙarya kake. Makiya Allah kafin wannan lokacin sun yi iya ƙoƙarin su su ruguza hadisan Mi'raji, ba su iya ma, kuma ba za su iya ba. Ta ƙarshe, saboda yanayi na lokaci ban so karatun yayi tsawo ba, shine ɗalibansa ba ta su nake ba kamar yadda na faɗa. A waɗanda suke na farko farko ma ban kula su ba, ballantana wa'annan. Sun fi wa'annan shekaru, sun fi su ilimi, ban saurare su ba. Dama yaran da suka taso yanzu, wani in ka kalle shi da kyau, kai masa ƙuru ka zara masa ido, za ka ga cewa shekarun da na fara yin munazara, billahi lazi la ilaha illa huwa, sun girmi shekarunsa a duniya. Da haka in tattaunawa za a yi ta addini, ba su ma goge a gidan tattauna, ballantana a tattauna da su. Shi kattagin naku, kartagin, shi kattagin naku shi ya kamata ya fito. Sannan maganar da na faɗa na ce yanzu wannan za ku ga ba zai iya cewa komai a kanta ba, cewa ga babansa yana faɗa yana an Anasin lastu shamimtu ambara yakunu min rihin rasuli an shara. Ko da ya zamanto ya kawo maganan Anas dan Maliku, dan maganan nan gaskiya ce, ko babanka ya san cewa Anas makaryaci ne kuma ya kawo maganan makaryaci a babin girmama annabi. Cikin biyunku, da kai da babanka, dole akwai mai batacci, akwai wanda ke kan gaskiya. Don wannan maganan Anas dan Maliku da gaske makaryaci ne, batacce ne, to ka fara da ubanka tukunna ta inda kuka saba da shi. Ka fito ka faɗa wa duk duniya ka ce babanka makaryaci ne, ya ɗora mutane kan ɓata. Daga ran da kuka ka koya haka, to kowa zai gane cewa da gaske kai ɗan banza ne, ba ɗan kirki ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Da haka duk wanda suke ta ihu, ku rabu da su, ba ta su muke yi ba. A'a, shi dai da ya je ya janyo wannan matsalar shi ya kamata ya fito mu tattauna da shi. Sannan bari in duba magana ta ƙarshe in kunna, duk da yanayi na lokaci, wanda ɗan uwansa ya yi A kansa wanda yake faɗa, yake cewa a lalle duk wanda yake zauna a irin wannan wajen da ake Anas dan zagin Anas dan Maliku, to ba wanda zai yi wannan sai mutumin da yake ainihin wato tsinanne ne. Na yi ƙoƙari wancan lokacin in kunna, abin ya ba da matsala. In na gan shi shikenan, ban gan shi ba kuma shikenan, bai daga cikin abubuwan da suka zama dole dama a yanzu. Wannan shine saƙon da muke ainihin wato faɗa. Saboda haka akwai matsaloli da ya ci gaba da faɗa, matsalan azabar kabari da wasu matsaloli. Yana so ya rena hankalin mutane yanzu, yana ce a'a, wai shi ba ya ce babu ruwan shi da sunna bane. To in kana da ruwa da sunna, sunnarwa sunnar da ke littattafan Shi'a za ka ɗauko, kaga ta tabbata. Abin da ka ce baka da alaka da wata ƙungiya, ƙarya kake. In ka ce littattafan sunna za ka dawo wa'annan Bukhari da Muslim, to su kuma maha'inta maƙaryata sa ɗauko abu na addini ka zaka ɗauka kai addini da shi. Dole sai dai ka san yadda za ka yi, ka je ka nemo taka sunnar, ba dai ta wa'annan malaman da ka ce maha'inta ba ne. Dan ba yadda za a yi mutumin da ƙaryarsa ta bayyana maha'inci ne ya kawo abu kuma ka zo ka bauta ma Allah da shi, ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka kuma kamar yadda na faɗa, ina ba ɗalibai shawara wanda suke ɗan iya gane Larabci su fahimce shi. Wannan littafin na Sirajul Bukhari wanda shi Abdullahi Gwandu akan asiran Bukhari, ko dai ya zamanto Abdullahi Gwandu jahili ne, karatunsa bai kai na Abdul Jabbar ba, shi yasa ya yi littafi don ya nuna mutane muhimmancin Bukhari, ko kuma shi Abdul Jabbar din shine kasurgumin jahili wanda shine maha'incin da su sun karantar da addini, ya zo yake so ya ruguza abin da suka karantar. Wannan shine abin da zan faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.